Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar kamar haka. Ku danna mana alamar like bayan kun danna ƙararrawar. Muna godiya daga nan Muryar Arewa TV. Hanyoyi matakan da mace za ta bi domin ta gyara girma da kuma tsayuwar nonuwanta. Ga 'yan mata ko kuma bazawara wacce ta taɓa aure ko kuma budurwar da wato nonuwanta suka kwanta suka zama wato sun yi ƙasa. Kai tsaye zan faɗi abubuwan da za ki yi amfani da su a matsayinki na budurwa ko kuma bazawarar da ta jima ba ta yi aure ba, wadda take fama da wannan matsalar na kwanciyar wato ƙirji. Kai tsaye hulba kaɗai, man hulba na kamfanin Haiman, domin su ne suka fi wato fito da ingantaccen mayuka wadda cikinsu babu mis, ba namu na ƙasa Najeriya ba. In kin samu wato man hulba na kamfanin Haiman, ƙasar Haiman, kai tsaye a matsayinki na budurwa ko kuma bazawara wadda kike fama da wannan matsalar, za ki amfani da shi ne cokali 2 da safe bayan kin ci abinci, sai cokali 2 da rana bayan kin ci abincin rana, sai cokali 2 da daddare bayan kin ci abincin dare. Ki gwada haka kamar na kwana 5 zuwa 6 zuwa 7 haka. In Allah ya amince, ba ɓata lokaci, a cikin wannan kwanakin kafin ki cika kwana 7 za ki ga sun miƙe car da yardan Ubangiji. Ga budurwa kenan ko kuma bazawarar da ta jima wato ba ta yi aure ba ta har ta faɗa cikin wannan matsala. Ga kuma matan aure da suka yi shayarwa nonon ya kwanta, kai tsaye su kalan nasu haɗin yana da bambanci da wancan wadda muka faɗa a farko. Kai tsaye su kina cikin shayarwan ko kuma bayan kin kammala shayarwan, za ki yi amfani da wato ki samu ayaba ki yanka shi, wato ki shanya ya bushe, sannan sai muruci ita ma wato mai garin nan a shanya ta ta bushe, sannan sai wato shinkafa ta tuwo wacce ba guma ba, ita ma za a haɗa ne duka wayannan abubuwan da nake faɗa. Aka haɗa sai alkama, sai a haɗe su gaba ɗaya wuri guda, sai a niƙe su su zama gari, sai a dinga yin kununsu kofi ɗaya ɗaya, ki yi kamar kofi 1.5. Za ki sha rabin kofi da safe, rabin kofi da daddare, rabin kofi da rana, rabin kofi da daddare. Ki gwada hakan na tsawon kwana 7 cikin amincewar Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Kafin kwana 7 ɗin ma ya cika, za ki ga sun koma cikin karsashinsu, sun dawo cikin hayyacinsu, sun yi ɓulɓul. Amma kina iya bayan kin yi kwana 7 ɗin ki ɗan sha man hulba ko da na kwana 2 ne, cokali biyu, cokali uku uku, wuce cokali shida shida sau kamar na kwana 2 kenan, cokali 2 safe, 2 rana, 2 dare. Eh, kamar na kwana 2 ko 3. Amma ko wancan haɗin kika yi ya isa. Eh, a cikin haɗin na manta ban sa miki gyaɗa ba, amma ko baki sa gyaɗan ba ya yi kuma ya wadatar. Sai dai sa gyaɗan zai wato ƙara inganta al'amarin. Wadda suke fama da wannan larurar kai tsaye suka bi wannan hanyar, cikin amincewar Allah wato za a samu dacewa. Kamar ita wato bazawarar, kamar ita matar auren da ta yi shayarwan wanda wato suka kwanta ɗin, kai tsaye zan ƙara maimaitawa saboda shi akwai sarƙaƙiya. Busasshen wato ayaba ɗan cikin, wato sai gyaɗa na biyu, sai aya idan kin buƙata duka. Yauwa, sai alkama, sai kuma shinkafa ta tuwo. Za a haɗe su ne wuri guda a niƙe su su zama gari, a rinƙa yin kununsu. Ana shan rabin kofi da safe, rabin kofi da rana, rabin kofi da daddare na tsawon kwana 7. Idan kin kammala kuma cikin amincewar Allah sai ki sha man hulba cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da daddare, shi ma na tsawon kwana 2. Za ki ga abu mamaki in sha Allahu, kuma za ki mana godiya da san barka. Ga wadda suka ji abun kamar suna da ƙarin bayani ko kuma suna da tambayan abun da shige musu duhu, kai tsaye ana iya mana tambaya akan wannan lambar da zan bayar. Kamar haka, ita ce 080 38 68 and then 39 63. Idan kika gwada wannan amfani da wannan abubuwan, cikin amincewar Allah za a dace da yardar Allah, kuma za a yi wa Allah godiya, da kuma kamar budurwan da kuma ita bazawaran. Su ma haka ne nasu zai kasance kamar yadda na yi bayani. A Sau da yawan lokuta ku riƙe abun da zai inganta muku lafiyan jikinku ko don mazajenku da kuma jin daɗin rayuwarku gaba ɗaya. Muna godiya, ku danna mana alamar.